نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارنا الله وأعاذنا من النار. Don haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna miƙa godiya ga Allah madaukakin sarki wanda da rahamarsa da falalarsa gare mu ya nuna mana wannan safiya mai albarka, safiyar Laraba, wacce ita ce 28 ga watan August ko watan 8, miladiya 2025. Bakwai? 27, na'am. 27, afwan jama'a, 27 ga watan August 2025. A ci gaba da karatun littafin Usul Fiqh na Dr. Abdulkarim Zaidan. Sunan littafin mu Alwajiz, Alwajiz fi Usul Fiqh. Tayyib, yanzu muna cikin wato babi na umurni. Umurni in ya zo a littafin Allah ko in ya zo a maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko Allah ne ya ba da umurni ko annabi, wanda duk umurnin annabi umurnin Allah ne. To, shin wannan umurnin, wannan lafazin, ta ya zan gane me yake nufi? Umurnin na dole ko kuma na mustahabbi ne? Akan wannan muke magana ko? To, muka samu malamai sun yi maganganu masu ɗumbin yawa. Yau da izinin Allah za mu tashi ne ci gaba da zantukan malamai akan umurnin, lafazin umurni, lafazin da zai zo ya zama umurni ne. To, fa amma ammatul ulama'i, gama garin malamai, ƙalu sun ce innal amra haqiqatun fi wahidin min hadhihi ma'ani. A karatun satin da ya wuce sun saba kuma suka haɗu akan wani wuri, suka kuma sabawa kan wasu kalmomi. Shin umurnin nan duk inda ya zo wajibi ne ko mandubi ne? Ma'ana mustahabbi shine mandubi, ko kuma halal ne kawai, ma'ana shine jaiz. Da bambanci tsakanin mandubi da kuma jaiz. Halal ne ko mustahabbi ne? Don mustahabbi ya fi halal kaɗan girma. Abun ya zama mustahabbi, ai wataƙila za a nemi a samu lada a ƙarƙashinsa. Amma ya halatta kawai, to shikenan, ba wani, ba lada ba zunubi ne, ba lada ba zunubi, kawai halacci ne. Amma mai aikata mustahabbi so yake samu mai falala. Mai aikata jaiz ba, la alaika wala laka ne. To, lama umurni in ya zo na wajibi ne ko mustahabbi ne ko kuma jaiz ne kawai? To, sun haɗu malamai sun ce a ɗayan ukun nan kam, to lafazin umurni lalle yana kan ɗaya. Tunda sun saba, da an ce kaza ne ko kaza, suka ce to sun yi ittifaqi yanzu baki ya haɗu kan lalle umurni fa in ya zo dole imma ya zauna gidan wajibi ne, imma ya zauna gidan mustahabbi, imma ya zauna gidan mandu abun nan jaiz. Mun gane wannan magana ko? To, fi wahidin min hadhihi ma'ani aynan min ghairi istirakin wala ijmal. Sannan kuma zai tsaya a gida ɗaya ne, ba sai yayi gamayya da, ba zai a ce yana cikin wajibi kuma yana cikin mandubi ba, ba za a faɗi haka ba. A ajiye shi dai a gida ɗaya. To, ba kuma ijmali ba ne, wato mujmal abin da yake dunkule, ba a dunkule yake cikin wannan da wannan ba. Bi ma'ana, in baka gane ba, anna al'amra wudi'a fil asli, asali an ajiye lafazin umurni liddilalati ala ma'anan wahid, don ya gwada ma ma'anan abu ɗaya ne. Umurni yana gwada ma'ana abu ɗaya ne. Ba kamar yadda ake faɗa zai shiga can, zai shiga can, zai shiga can ba. A wancan maganganu ai an saba kai.
Min hadhihi al-ma'ani thalatha, fadilalatuhu ala hadha al-ma'na dilalatun haqiqiyya. Tsayuwarsa kan ma'ana guda ɗaya, to tsayuwa ne na haƙiƙa, mustamiddatun min aslin, wa kuma sai ina aka same shi? Aka ce tun ranar gini ran zane ne. Daga ranar da aka ba da umurnin, to umurnin yana kan abu guda ɗaya ne. Muna tare? Wa fi ma ada hadha ma'ana, to tunda dai an halicce shi ne, an buga shi ne kan ma'ana guda ɗaya, to duk sanda aka ambata masa wani ma'anan kuma sai dai zama majazi. Ana sa an gane na magana. Wai me aka ce, me ake nufi? Ina so wani ku da Allah yayi bayani in gane, an gane me nake nufi ko ba gane ba. Duk wanda ya gane zai iya yin bayanin nan yayi. Umurni dama an gina kalmar, kamar yadda misali an ce fi'ili, ai an gina kalmar kan aiki ne kawai, haka ne? In an ce Uthman, ka san wannan lafazin kawai an gina masa suna ne, ko kun gane? To daga an ce kul, wato amru ɗin nan an gina shi ne kan umurni. Mafhum? Yawwa. To an gina shi ne kan umurni, umurni ya zama na wajibi kadai. Kun ji ko? Kuma ba zai hana wata rana a ari kalmar a yi amfani da ita wajibin a wajen abun da ya zama mandubi ba. Za a iya kuma a rassa a yi amfani da shi a wajen abun da ya zama jaiz. Ka fahimta? Amma dai asalin kalma an buga ta kan mene? Kan wajibi. Amma wata rana a iya aron kalmar nan a yi amfani da ita wajen mandubi, za a yi aranta kuma, amma fa sai dai ya zama majazi. Amma haƙiƙarsa yana me? Yana umurni na wajibi ne. Yanzu kan kun gane ai. To madalla. Waqtalafu, sai suka saka kuma sabawa. Inda za ka gane sabawa sai ka koma cikin wato Irshadul Fuhul na Shaukani, za ga maganganun wane ya ce kaza, wane sunayensu ma baƙi ne, ko kuma malamai ne bujumai fa a musulunci, ko sanin sunansu ba kai ba, balle abin da suka sa ba kai. واختلفوا في هذا المعنى الواحد المراد. قال بعض أصحاب مالك. Duk wannan saɓani saɓani da kuke jin su nan, amfanin su zai fito in mun shiga cikin ayoyi. Kun ga inta? Don ka san kowane abu definition kawai yana ba da wahala sai an shiga misali, sai an fara explanation sannan definition zai bayyana. To haka yake a kowane al'amari. Zaka ji sabawan da suke yi, oh, ashe wancan sun saba ne don saboda ayan nan ne, domin in sun ce za a ba ma'anan ayan can kadai, to ya zamu da wannan ayan kuma? Ko ba ku gane ba? Tayyib. Malikiya suka ce, sashin Malikiya, wato ba dukansu ba su ma, sashin Malikiya sun ce innahul ibaha, suka ce wai lafazin umurni an gina shi ne kan mubah kawai. Kun ji? Me yasa suka ce an gina shi kan wato kawai abun da ya zama mandubi? Li'annahu li talabi wujudil fi'li ne. Ai duk lafazin in ka ji shi zaka ji kamar ana neman ka da ka aikata wani abu. Haka ne? Yan ce wato ka ci abinci, lafazin me yake gwada ma? Ana neman ka da kai wani aiki, sunansa ci. Ko? To wa adnahu, mafi kusa kuma a ɗalabul wujudi, wujubul fili almutayaqqanati al-ibaha dai. Almutayaqqanati, babu idda shari'a za ta umurce ka da abu sai ya halatta tukunna. Suka ce duk inda kaga lafazin umurni, akalla dai yana zuwa kan aikin da ya zama halal ne a yi shi. Wato musulunci bai umurta da a yi aiki, akalla dai aiki ya zama halal ne tukunna. Allah sa an gane. Don musulunci babu yadda za yi ya umurce ka da abu da bai halatta ba. Allah ba zai yi ba, annabi ba zai yi ba. Kuma wa'annan maganganun su ne musulunci. Waje da maganganun su to ba musulunci ba ne. To kun ga abin da su Malikiya suka tafi kai, wato sun ɗauko kewaye al'amari ne. Kun ji? Umurni zai zo, to muƙaddara umurnin nan aƙallu shay'i dai yana zuwa ne kan abun da ya halatta kam tukunna. Kaga daga nan sai mu faɗaɗa shi, mu ce zai iya zuwa kan abun da ya wajabta kan, ka gani? Wa qala jam'un, wasu kuma gungun malamai suka ce Wa huwa ahadu qawlai Shafi'i, a cikin wannan maganganun har da zancen Imamu Shafi'i shi ma akwai ra'ayinsa a ciki. Innahul mandubu, wato innahu nudbu, wato mustahabbi ne, yana zuwa kan mustahabbi ne, umurni na zuwa kan mustahabbi ne. Malikawa suka ce yana zuwa kan jaiz ne, Shawafi'a da wasu malamai suka ce yana zuwa kan mustahabbi. Mun samu saɓani biyu. Me dalilin su? Suka ce li'anna al-amra wudi'a li talabil fi'li, ai umurni duk inda gan shi an gina shi ne kan neman ka da ka aikata wani abu ne. To fala budda min rujhani janibihi ila janibi tarki wa adnahu an ce to umurni kuma akwai umurnin da za a ce maka an umurce ka da ka aikata abu kaza ko kuma ka daina abu kaza. Yana zuwa umurni ko baya zuwa? Sai in ce kada ka yi nafila bayan sallar la'asar. Wannan umurni da ke bayarwa, amma hani ne cikinsa, ko ba haka ba? Sai in ce ka ke yin sallar nafila bayan maghrib. Wannan umurnin da nake neman ka da shi akwai hani ciki? Umurni ne kuma na aka aikata abun da akalla shay dai ya halatta a yi shi, in ji Malikiya. Shafi'a suka ce akallu shay dai abun yana bukatan abu nudbu ne, akwai falala cikinsa. Ai kaga maganganu akwai taqarubi, kamar maganganun suna kusa ne. Fala budda min rujhani janibi, to lalle in dai umurni ya zo kuma dole fa mu sama masa ina muka karkatar da shi, ina firin jaye min janibi. To ai shi mandubi haka yake, listiwa tarafaini, domin shi mandubi wato ɓangaronsa guda biyu duka haɗe suke, daidai ne. Za ku je ku gane wannan maganan fi ibahati fala yusaru ilaiha. Jumhur suka ce innahul wujub, wannan shine zance dai wanda yake shine gamamme da jumhurin malamai suka ce duk umurni yana zuwa kan wajibi. Wancan kuma tsohon karatunmu ne, duk umurni na zuwa kan wajibi sai wanda wasu dalilai suka aurar da shi daga wajibi suka mai da shi wani abu. Ba samu haɗuwa ba nan. Duk lafazin umurni yana nan kan wajibci, sai ran da wani dalili muka same shi ya kawar da shi daga wajibci ya mai da shi wani abu, imma mandubi ne imma ja'iz ne. Mun koma karatun jiya ko ba mu kama ba? To me wancan sabanin duk na me a kawo mu nan kawai ma. Na ce a to ai da can an gaya ma ƙwaya ɗaya ai, kuma karatu kullum ƙara aji ake. An gaya ma shi a sakandare, ka zo jami'a ka a maimaita ma shi. A to ai baka to me amfanin zuwan ka nan? To za sai ka ce to kawai ka zauna sakandare domin duk maganganun ɗaya ne. Ya ce a'a, akwai wasu bayanan da za a ƙara man saboda ajinka yanzu hankalinka ya ƙaru. Ana gwada ma shi gurgudun fahimtanka, gurgudun hankalinka. Gani ake dai yau dai hankalin da fahimtar ya ƙaru, saboda haka za ka iya ɗaukar wasu bayanai da ba za ka iya ɗaukar su a jiya ba. Kun ji ko? Ai innal amra al mutlaqa, duk umurnin da ya zo a sake wanda ba mai birki ba, wudi'a lid-dilalati ala al-wujubi, an ajiye shi ne don ya gwada mana wajibci ne. Fa huwa haqiqatun fihi, to in dai umurni akan wajibi kam haƙiƙa ne, akan sauran kuma majaz. Ta fito? Wato akan mandubi da mubah majaz, akan wajibi yana na haƙiƙa. Tayyib. Fala yusaru ila ghairi wujubi illa bi qarina, ai ba a ƙaura daga wajibi sai wasu dalilai kuma sun zo. Haka ne? Fa idza kanat al-qarinatu tadullu ala nudbi, idan dalilin da ya zo da yake so ya ƙaurar mana da shi daga wajibi ya mai da shi wani abu, in an abun yana nuna cewa mustahabbi ne, to sai mu aje shi mustahabbi. In wani abun da ya zo ya canja shi daga wajibin yana nuna halacci ne, kaga sai mu ce yau na halacci ne. Allah sa mun gane. Ban ji wannan magana yana bukatan sai mutum ya yi zurfin ilimi. Kun ji? Wadih, al'amur wadih. To ina so in ga wuduh a fi wujuhikum. Domin dan adam Allah ya halicce shi, in ya gamsu da abu zai bayyana fuskar sa. Amma in na ga fuskokin na daddaure, to cikin ƙwaƙwalwa ne, ɗauruwan tana cikin ƙwaƙwalwa ne. Kaman akwai ɗan damuwan da kwakwalwan bata gamsu da shi ba, to shi yasa ba za ta sake ba. Kuma ko ka nemi ta sake ba za ta sake ba. Kamar mutumin da yake cikin damuwa na bakin ciki, ka nemi yayi dariya, ai ba zai yi ba sam. Don saboda akwai wani abu da yake damun kwakwalwan, ba zai ba shi daman yin dariya ba. Sannan wanda yake cikin nishaɗi da fara'a, ka ce yayi kukan bakin ciki, ai ba zai yi ba. Saboda abun da yake ba da umurnin akwai da abun da yake shagaltar da shi. Suka ce al-mashghul kuma la shugal.
Na'am, ba yadda za a ce lokaci guda ɗan adam yana kuka na baƙin ciki, yana kuma dariya na farin ciki, ba zai yi ba. Sai dai zai iya yin dariya shi ma na baƙin ciki, zai iya kuka kuma na baƙin ciki, zai iya kuma kuka na farin ciki kuma. Wannan kam zai faru. Na'am. To, za dai mu je misalai ku gani. Kana mujibul amri, sai ya zama abun da ya zama mujibul amri, abun da umurnin yake wajabtarwa, wa muqtadahu, hukuncin da zai bayar mandubi ne. Wa in kanat al-qarinatu dallatu ala al-ibaha, in kuma kan halacci ne, kana mujibul amri al-ibaha. Wa hakaza, wa hadha al-qawlu huwa as-sahih. Kun ji ko? Ai hankali ya fi nitsuwa kan wannan. Wa hadha al-qawlu huwa as-sahih. Wato wa'incan din saqimai ne. Wannan hadha al-amru huwa, wa hadha huwa as-sahih al-qawlu. Tilka al-aqwalu idhan hiya marida wa hiya saqima. Aqwalun ne saqima, wato maganganu ne marasa lafiya. Lafiyayyen gashi, wato original din wannan ne. Wa'incan kuma fa jabu ne. Haka ya kamata a yi don saboda kada a soke su, domin a za a nemo su wata rana. Domin ai ba koyaushe aka yi amfani da original ba ai. Za ka zo sayan abu, sai a ce ma wannan 10,000 ne, wannan gashi ya yi kama da shi kuma 30,000. Haka ne ko ba haka ba ne? To sai a ce wannan na 20 ne baya yi, amma dai wanda ya fi dai wannan ne. Yanzu hako a magani ma haka ne. Allura ɗaya, wannan a ce ma 7,000, wannan 5,000, wannan 3,000, wannan 600. Daidan kuɗinka, iya kuɗinka, iya shagalinka. Na sunan su ɗaya, kamfani ɗaya. Sun yi wa, wato sun yi wa 'yan Najeriya ma nasu na 600 600. To, wa ala asasihi, in mun ɗau mun wato akan wannan tushen na cewa zancen gaskiya umurni, lafazin umurni yana kan wajibi ne haƙiƙa, a sauran majazi ne. To in mun tafi kan wannan tushen, yajibu an nafhama nususa, da shi ne za mu iya fahimtar nassi. Kar ka zaci duk ɗazu maganan banza muke yi, wato muna shimfiɗa yadda za mu zo mu fahimci nassi ne. Yanzu jama'a, dan Allah, wanda bai da kayan aiki ya zo kuma da nassi, zai kawo matsala ko ba zai kawo ba? Zai kawo matsala. Kamar misalin abun ba, wato ƙauye, asibiti a ƙauye, ƙauyen da ba kwalta da yake zuwa garin, tsakaninsu da babban gari akwai rata mai yawan gaske, mota ma da ƙafa ake zuwa babban birni. Sai aka samu maras lafiya a wurin, amma suna da dispensary kuma suna da likitoci a wurin. Idan suka zo, dan Allah, ta yaya za su gane malaria ne yake damunsa? Ya za su yi? Yau da gobe sai kame kame ko gyara gyara sa'a kawai za a yi. Haka ne? Ta yaya za su gane ƙodarsa ce take da matsala? Amma idan aka kawo shi asibiti babba, suna da injuna, suna da mashuna, mashin ɗin ne zai gaya musu, ni fa na gani cikin sannan akwai damuwa ta ɓangare kaza da kaza, tsakanin hanji da sefa da akwai matsala. Sai likita ce, to dama an gaya mana mu in an samu matsala kaza da kaza, kenan yana fuskantar matsalan kaza ne. Haka ne ko ba haka ba, jama'a? Wani lokaci sai ce, kai, ba mu labarin kodan mutumin nan, abin da aka gaya mashin ɗin kenan ai. Ba mu labarin kodansa. Sai je ya duba, ya duba, ce ni na abun nan samu kodansa lafiya kalau. Sai likita ce ban yadda ba, a sake kaiwa lab ɗin wani wuri. Haka ake ko ba haka ba? Sai a je a duba, sai a duba, ce kodan nan lafiyan ta kalau, an samu nawa? Sai likita ya ce ban yadda ba, a sake kuma dubawa. Sai a je a duba, sai ce kai, kodan nan akwai sabon labari da yake tafe kanta. Ya samu abin da yake so. To ko wannan ka aka tsaya, magana ya ƙare. To ka je ka kiyaye abu kaza da kaza da kaza. Ita ina ya samu wannan experience ɗin? Da wannan mashin ne. Haka ne? Kaga komi ilimin likita baya ce ma abu kaza yake damun ka sai bayan mashin nan yayi aiki. To dan Allah, in dai likita in bai da kayan aiki, nan fa aka kawo FMC nan, sai ya ce kai, wannan mashin din sai dai aka Gombe. In ya gagara Gombe, sai to dole sai aka shi Maiduguri. Daga Maiduguri ce in ba waje aka fitar da shi ba, akwai matsala. Me aka rasa a nan din? Kayan aiki ne. Kun gane maganar nan?
To shine matsala yanzu in a rashin lafiyan jikin mutum ƙwaya ɗaya ana gudun hatsarin nan ake ta wannan yawace yawace na neman kayan aiki, ya za a yi da nassi ɗaya na Alƙur'ani? Haka kawai ba kayan aiki mutum ya zo hau kansa ya yi ta bayani kuma ba shi da kayan aiki. Shi da fa wancan likita na ƙauye fa ɗaya fa suke fa. Likitan ƙauye in ka samu rauni a kafanka nan sai ya ce a fasa capsule sai a sa. Ba yi? Dan Allah wa ya koya mai? Yana zuwa babban asibiti zagin za a fara yi tukunna. A nan asibiti babban nan ma seniority ma fa yana aiki. Wani consultant in ya zo ya ga wani abun da irin wato junior staff ya yi, sai ya yi ta zaginsa. Ya za a ce kaza kaza kaza, mutum mai damuwa kaza ka bashi kaza, saboda me? Ya fi shi ilimi, ya fi shi experience. To amma a harkan ilimi kowane abu ba ma bashi haƙƙinsa. Na inna wato Allah kuma ya ba mu umarni da mu yi mai mu mai da al'amari gama. Inna la ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. To jama'a, wannan abun da muke kayan aiki muke nema mu gane lafazin umarni in ya zo a Qur'ani me yake nufi. A kullum kaza ne, a yau aronsa muka yi daga kaza ya yi mana amfani a nan, amma asalin abun da aka gina shi kan molin da aka buga shi da shi inci 9 ne, amma yau mun are shi a inci 6. Muna so mu yi adjustment yadda za a yi a gina shi. Wa'annan su ne alat na warware nusus da ba su zama kan nassi a yi bayani kansa akwai hatsari mai girman gaske. Allah ka ba mu fahimta. To gashi ya ce in dai kan wannan tushen ne za mu fahimci nassi wa nastanbidul ahkama. Ai Allah ya faɗa littafinsa a suratul nisa'i ne ko, walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu. A ulul amri ma fa sai aka ce la'alimahu allazina yastanbiqunahu min ulil amri din. Ko ka gane nassin nan ko ba gane ba? Allah ya ce da za a mai da lamarin nan gun Allah, aya kenan, ko a mai da shi gun manzon Allah, hadisi kenan. To in dai kan wayannan abubuwa ne, masu gane wayannan al'amuran zurfinsu allazina yastanbidunahu ne minhum, ba dukkan su ba, su ma waɗanda suke da istinbadi cikin su, to la'alimahu. Haka kake fasara ayan alladhina yastanbitunahu minhum kam, to minhum yani hadha laysa kulluhum yastanbitun. Alladhina yastanbituna idhan falahum alhaqqul ma'rifati fi ghayati hadha al-amr. Wannan shine abin da Allah ya gaya mana a wannan aya. Abu Hanifa yana cewa in za a kasa alladhina yastanbituna ilma, ya ce ni kam na gode wa Allah ya bani babban rabo a ciki. Yana istinbabi. To wal adillatu ala sihhati hadha al-qawl kathira, dalilan da za su tabbatar da wannan maganan nan suna da yawa. Naskuru mimma ma ya'ti, za mu ambata. To yanzu mun zo buga misalai inda hankalin kowa zai kwanta, amma shi yasa na tsaya dai na tabbatar bayan wanda muka yi nan shimfiɗar ta yi kyau domin yadda za mu ɗora wannan. Ja'a fil Qur'anil Karim, mun fara misalai. Ga aya ta zo a cikin suratul Nur, ita ce aya ta 60 da tana uku, ƙarshen ayan kenan. Dama 60 da na take da shi Nur din ba 40 da 64 ba ne, 64 ne, 64 haka ne. Arama Nuri a Warsh a Hafsu da 64 na to an ƙara biyu a Hafsu, 64 ne a Hafsu da 64 ne. To ita ce aya ta wani falyahdhar ladina, ita ce ta ƙarshe ko falyahdhar ladina yukhalifu an amri an tusibahum fitnatun ala inna lillahi wa yawma yurja'una fa yunabbi'uhum wallahu bi kulli shay'in alim. Ita ce kusa ta biyu daga ita sai ta ƙarshe ƙarshe. Allah ya ce falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi. Amru man? Amru rasulillah. Duk wanda yake saba umarnin annabi, to wannan mutumin nan ya kiyaye Abu biyu za su same shi, ɗaya a duniya, ɗaya a lahira. Fitna, fitna dunkulalliyar kalma ce. Wane shi fitina ta same shi. To duk wata fitina da za ta same ka, in ba ta taɓa addini ba, sunanta a gun Allah ba fitina ba ce. Kai ne kaka gani fitina, amma ba fitina ba ne. Duk wata fitina da ta same ka, amma dai bai taɓa addinin ka ba ina, to sunanta ba fitina ba ne, sunanta ibtila'i ne, jarabawa ce. Jaraba kuma ana ɗaga darajar mutum wajen jarabawa in yaci ko. To, aw yusibahum azabun alim, ko kuma azaba mai radadi. To abinda zamu bincika nan, wa wajhu dilalati hadhihi al-aya, abinda zamu fahimta a ƙarshen ayan nan, annaha masuqatun, ayan an koro ta ne litahziri, don an mukhalafatil amri, tana wato kobe mutane kar su saba umurni. Ba saƙon da ayan take bayarwa kenan? Ayar tana ba da saƙon mai jama'a? Ina so amsa ne. Tana me jan kunne don kar a saba umurnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To. Bi an tusibal mukhalifu fitna, idan ko ya kuskura ya saba din, to ga albishir din, ga bakin albishir, ga abin da zai same shi, fitina ko azaba. Wala yakunu fi mukhalafati al-amri khawfu fitnati aw al-azabi. To duk sanda ka ji an ce ma in fa ka saba ana tsoron ma azaba, to abun da ka saban sai in ya zama wajibi. Yanzu kan ina ga mun fara zuwa kan zance. In dai ka ji an ce ma in ka kuskura ka saba abu kaza azaba za ta same ka, to abun wajibi ne. Shi yasa duk abun da ya zama ba wajibi ba, don ka saba shi ba wanda zai ma barazanan azaba za ta same ka. Mun fara zuwa yanzu, an baka wato kayan aiki, ka samu mashin da za ka gane cuta na sabawa. Sabawa da ka ji an ce duk mai iri wannan sabon azaba za ta same shi, to aje wannan sabawan haramun ce, wajibin bari ne. A kasa akwai wajibin bari, akwai wajibin aikatawa. Wannan maka gane wajibin bari da wajibin me. Wajibin bari shine haramun, wajibin aikatawa shine wajib, shine dole na addini. Da Allah ya ce a cikin Suratul Furqan, ya ce wa man yaf'al dhalika yalqa athama. Aka tsaya nan, yudha'af lahu al'adhabu yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana. Kaga wa'annan maganganu za a ninninka mai, a yalqa athaman zai ga bakin zunubi, za a ninninka shi kuma zai dawwama ciki. To kuma baya ka duba me aka hana shi, aka ce in ya saba su. Karanta ayan baya, za ta ce ma me? Wallazina la yashhaduna zura wa idza marru bil lagwi marru kirama wallazina idza dhukiru bi ayati rabbihim lam yakhiru ala summin umya wallazina yaquluna mene? Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imaman. A har baya kenan zan kuma wallazina la yad'una ma'a Allah ilahan akhara wala yaqtuluna nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi wala yaznuna. To wa man yaf'al ha'ula'i thalathati, duk wanda ya aikata wannan, yalqa athama. To kenan yanzu wa'annan abubuwa na bayan nan, wannan yalqa athaman din zai bayyana masu haramun ne aikata su. Kun gane? Sai kaga an ce karya haramun, giba haramun, kaza ci kawai haka suka faɗi sabai alƙalami suna rubutu. A ce dogon aiki suka yi, sannan suka waro masu suka baka kawai wanke bani tayi. Sai ce wannan abun da aka ce ma in ka saba shi, to lalle la yakunu fi mukhalafati al-amri min al-khawfi khawf al-fitnati aw al-azabi illa idha kana ma'muru bihi wajiban. In bai zama wajibi ba, za a ma barazanan shiga azaba ba. Iz la mahzura fi tarki ghairi al-wajibi. Ai ba a mutum jan kunne da ai ce ma a ce haramun alhali ba wajibi bane. Mafhum? Wa min as-sunnati qawlu alayhi salam. To ga wani mun karanta aya, mun gane ayar ita ce ta gwada mana abin da take hanawan wajibin bare ne. Kun gane zancen? To ga sunna. Wa min as-sunnati qawlu alayhi salam, zancen ma'aikin Allah, ira da amincin Allah su tabbata kan manzon Allah, yace laula an ashqa ala ummati, ba don gudun kan na tsananta wa al'ummata ba, La amartuhum bisiwaki inda kulli salati. Da ba don gudun kar a takura wa mutane, to da na umurce su da su dinga yin aswaki kowane sallah. To yanzu me kake fahimta ƙarƙashin wannan hadisin nan? Ya ce ba don ba da yayi, yayi ko bai ba? A ta yaya yayi? Bai yi ba? Na? Bai ba. Da don ba don kaza ba da na yi. Yayi? Bai ba. Abin da yake faruwa kenan a tafsiri, kuke fassara Suratu Yusuf wata aya da kuskure. Kun fahimta? Wato ko mu gane maganan ba? Ya ce wallahi yau in ba don Allah ya sa akwai surkinka a nan ba, wallahi da zan ma duka. Ya yi duka? To, abin da aka yi kenan ayan ai. Yau ba don ganin burhanu rabbi ba da ya himmatu. Sai ya ce ai Yusuf ya himmatu. To sannu malam, ka yi ƙoƙari sosai, ka yi tafsiri mai kyau, Allah gafarta ma. Yusuf bai himmatu ba, Qur'ani ya ce bai himmatu ba. Kai ne dai ba yake ba ka gane larabci, sai yasa kace ya himmatu. To kai ne ka himmatu, ka himmatu da kai barna. Ma shi kan bai himmatu ba, ya ga burhanu rabbi bai himmatu ba. Da shaida shahidu min ali ya zo, an tabbatar da bai himmatun ba ko ba a tabbatar ba? To wa shaida shahidu min aliya aka ba dalili. Ko tsorita yayi na Yusuf? Kun san me ya ce a lokacin? Matar duk ƙoƙarin da ta yi bayan ta rufe ƙofofi bakwai, ƙofa bakwai, mu kuma buɗe bakwai muke don mu je mu yi. Ta rufe masa ƙofa bakwai, ta bayyana da sifa mafi kyan gani. Shaidan kuma ya zo. Annabi Yusuf ya ce, wai yanzu ke matan nan me kike nufi na da shi? Khiyana? In yaudari mai gidanki bayan duk alkhairin da ya yi? Kaga wannan ko a jikinsa bai damu da wannan abu ba. Mai damuwa bai da bakin faɗa wannan maganar. Shi ma maganar ba maganar zina yake ba. In ci amana, in ci amanan mai gidanki duk ihsanin da ya min nan. Sai ya ce mata bari ki ji, ni suna na rubuce ke cikin manzannin Allah. Saboda ka baya da kuma za a samu suna cikin mazinata. Allahu akbar. Cikin annaban Allah suna na yake, manzanni, jakadun Allah. To ba yadda a canza kuma, domin su ba sa zama mazinata. To ta yaya don burin nan za a canza wancan abun da yake cikin al'arshin Allah a rubuce cikin Lahul Mahfuz kawai don biyan bukatanki? Wallahi ko a jikin Annabi Yusuf, don wanda yake a jikinsa ne ba ya faɗa irin wa'annan maganganu. Sai ce ke bari ki ji, da wannan abun da ke magana fa gwanda zaman fursuna. Na'am, ko kan sani a lokacin da ba Yusuf ne ya ce a kai shi fursuna ba mai kai shi. Na'am, sannan kuma akwai wani duty da Allah yake so ya je ya can. Ai ba haka kawai ake yin abubuwan ba, ba haka kawai ba ne. Haka kawai zaɓi fursuna akan laifin da bai ba. Kuma annabin Allah ne, mu'jiza ba ta bayyana yanzu yaro jariri nan da ya zo ya bayani bai fitar da shi ba, ai ya fita. Amma da ya fitan ma ta daina ne? Ba ta daina ba. Rashin denawanta ne da ƙirƙiro hanyoyin da sai ta biya buƙatar nata nan. Shi yasa ya ce rabbi as-sijnu ahabbu ilayya. Qala rabbi as-sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi wa illa tasrif anni kaydahunna asbu ilayna. Kaga dai har yanzu itan ce. In fa Allah baka raba ni da kaidi wayannan mutanen ba, ƙarshen sa fa karkata zan yi, don ni dan adam ne. To Allah bai raba shi ba ne? Nan ma istisna'i ne, amma mai dogon labari ne. Saboda haka jama'a, nusus suna bukatan kayan aiki. In kayan aiki na nan, wala ko mutanen da suka musulunta yau ne zaka musu bayani akan musulunci su gamsu. Amma in ba kayan aiki, ko malamai ka tara za su tashi ba su fahimta ba. Rashin kayan aiki ne ke kawo wannan. Saboda haka jama'a, ga kayan aiki, mu yi aiki. Allah ne ya ba mu, mu yi aiki kawai, mu fahimci addinin mu, mu yi shi yadda Allah ya saukar da shi don ya samu gidan aljanna. Sai na ga kaman ga mu a ƙofar gidan. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka samu gidan aljanna. Allahu akbar. To mu je.
Laula an ashqa ala ummati la amartum bisiwaki inda kulli salatin wa huwa dalilul wujubi. Suka ce to wannan dalili ne na wajibci. Kun ji? Li'annahu law kana al-amru al-mandubu, da wannan abun ya tsaya a mustahabbi ne, la kana siwaku manduban, da zai zama mandubi ne. Wala ma kana, da kuma bai kasance fil amri fihi mashaqqa. Duk inda kaga an sa abu wahala, ai bai zama dole ba ne, shi yasa bai ba. Ko ba gane ba? Da ya zama dole kam, abubuwa nawa da suka zama sun fi aswaki ma wahala muna yi. Allah sa kun gane zance yanzu. Domin nauyin aswaki bai kai tashin bacci cikin dare in yi sallah ba, bai kai tashin bacci tsakiyar abin nan cikin daɗin bacci shi asuba ta yi, ka ki tashin mana ka gani, ai wajibi ne ke gaban ka. Wajibi ne ka tashi ka je kai sallan nan ko kai sallah, wajibi ne kanka. Sau nawa kake yankewa ka tashi kai bacci saboda abin da yake gaban ka wajibi ne. Ga Ramadan ya zo, ko ba haka ba? Mashakka na zafi da rana, kishi, amma duka an sa a ce mana ba don kar mu wahala ba. Ai nan ya kamata ma ce na san za ku wahala, kawai ku huta yanzu. Duk abin da kaji an ce ma ba don kar ba, ai bai zama wajibi ba ne. Da ya zama wajibi, ko da wahala sai kun yi. Gashi muna yin Ramadan cikin zafi. Allah sa kun gane. To kaka ce nan ya zama wajibi ne, aswaki ya zama wajibi. Wa ya ce ya zama wajibi? Cewa yadda ba don kar ya zama ba. A ku bari mana, ku hakura da shi, kar ku dame mu bayan ba zai baka. To mu je. Istidlalu salafi min sahabati, ga wani sahabbai sun kafa hujja da yawa da tabi'ai da sigatul amri, wato siga na al'umurni, alal wujubi illa li qarinatin fi waqa'i ala tuhsa. To ƙari akan ilimi, mafi sanin mutum shine wanda ya zama da shi sosai. Haka ne? To wani zai zauna da mutum ya ce, wane yau in ban da Allah ba mai sani ba mai fi na sanin halinsa, ko matar da yake riƙe da ita bai bata kai ni sanin su. Saboda me? Akwai wasu al'amura da baya yi da matar yana yi da shi, ba ma ya so matar ta ji ba. Haka ne? To masu sanin maganganun annabi a safin farko sahabbai ne, domin zama tare yau da gobe. Yau da gobe nan zai sa ka fahimci abu da yawa wanda baya nan ba zai riska ba. To ga abin da suka yi, su sun kafa hujjoji da yawa, sahabbai da tabi'ai, in dai siga ta zo ta umurni ne, suna ajiye shi ne kan wajibi. To ko shi ya ishe mu hujja akan siga umurni wajibi ne. Illa liqarinatin, sai dai in wani dalili ya zo wanda zai juya shi daga wajibi zuwa wani abu daban. Al'amura wanda ko in ka ce za ka lissafa su ba za su lissafu ba, shine waqa'i ala tuhsa. Sawa'un kana al'amru masdaruhu an-nass al-qur'ani aw an-nass nabawi. A wannan umurnin da muke ganin suke amfani da shi, daidai yake Qur'ani ya zo da shi ko sunna ne. Wa gasha fihim hadha al-istidlal biduni nakiri. Sannan kuma wannan kafa hujja da wajibi na wajibi ne kullum, umurni na wajibi ne, kun gane? In lafazi ya zo na umurni na wajibi ne, sahabbai sun kafa hujjoji da yawa da shi, kuma hakan ya watsu a cikin su, wanda kuma babu wanda yake ja, biduni nakiri, ba mai musu. Fadalla dhalika ala ijma'ihim ala anna al-amra al-mutlaqa yufidu al-wujuba. To hakan sai ya ganar da mu cewa ijma'i ne na sahabbai, in dai lafazi ya zo na umurni, sakakken lafazi, amma ba muqayyad ba. Kamar muqayyad na ayatul daini, ai muqayyad ne. Aya ta farko ta nuna ai rubutu, ta biyun ta ce ko ba rubutu ba maza. Kaga wannan ba mutlaki ba ne, muqayyad ne. Wato aya ta biyun ta zo ta taƙaice ayan ta farko. Mun gane wannan? To fadalla dhalika ala ijma'i ala anna al-amra al-mutlaqa yufidu al-wujuba wa talab al-ma'mur bihi ala wajhi al-hatmi wal ilzami lan nudbi. In dai umurni aka zo aka umurce shi na yanke yankan cakku, aka ba mu umurni sai mu yi kaza, ba wani abu da ya zo ya masa karkiya, ya zo ya ja birki ya riƙe masa, to yana nan kan wajibin sa ne. Umurni yana kan wajibi. Innal wujuba huwa al-mutabadir fi az-zini fi al-awamiri al-mujarradati min an al-qara'in as-sarifati anhu ila ghairi. Yace duba, duk sanda aka ce Allah ya yi umurni, abin da zai zo ma farko a kwakwalwanka shine umurnin dole ne.
Haka ne ko ba haka ba, jama'a? Wannan umurnin Allah ne. Ya za ka zo ka saba umurnin Allah? Wato abin da ya zo maka a hankalinka wajibi ne. Haka ne? Sai dai in wani abu daga baya ya zo ya canza. To gano waɗanda suke zuwa su canza umurni daga wajibi zuwa wasu abubuwa, su muke buƙata yau. Haka ne? Eh, wancan kai mun sani ai. Mun san umurnin ya zo na dole ne. To yaushe kuma umurnin ya zo zai zama ba na dole ba? Yana buƙatar mu san shi. To shine muke kansa yanzu. Ittifaqu al-lugha, ya ce ga ma 'yan lugha, tunda ai umurnin da lafazin Qur'an, da lafazin lugar Arabiya aka faɗe shi. Mu tuntuɓe su mana su 'yan lugar Arabiya, idan umurni ya zo me suke nufi da shi su ma. Har yanzu dai malam yana so ya tattara dalilai na tabbatar da cewa umurni fa in ya zo lil wujubi ne. Mafhum? To, kuna da aiki nan gun. Ittifaqu ahli lughati ala anna min muradi talabil fi'li, na daga cikin abun nufi a talabul fi'li, wato shine umurni, ma'al man'i min tarki, in kuma an hana aikata abu, ko in an nemi kai abu, ko an ce ka daina, fa innahu yudlabu bi sigatil amri, yana zuwa da sigan umurni ne. Ko wala tankihu ma nakaha abakum, da sigan me ya zo? Ba sigan abun umurnin bari ba ne? Kar ku daina auren matayen da iyayenku suka aura. Wannan ya zo da umurni na a daina ne, na a bari ne. Haka ne ko? Wa aqimus salata wa atuz zakata, ya zo da umurnin ku aikata ne. To duk lamuran suna zuwa da sigatul amri suke zuwa. Kuma su ne muka gane 'yan lugha suka ce ai ko baka da hankali za ka gane wannan maganan, in umurni ya zo na dole ne kawai. Fadalla zalika ala anna al-amra wudi'a li talab al-fi'li jazman wa huwa al-wujub, wajibi ne. Yuwaddihu anna al-amra min tasarif al-af'al, ai shi ma umurni kaman sauran kalmomin Arabiya take. Muna da asma'u, muna da huruf, muna da af'al. Haka ne? Shi ma ɗayan ukun nan ne ai. Shi ma umurnin ba? Ba mu da fi'ili amri? Muna da fi'ili amri ai. Ba mu da harafi? Na'am. In nace izhab ila baitika wa khudh alkitaba wa'tini bihi, za ka ga akwai lafazin umurni ciki. Izhab ila baitika wa khudh wa'ti. Duk wayannan abubuwa umurni, umurni, umurni cikin su ne. To dama a lugha ma in za a ba da umurni da wannan lafazin ake bayarwa. To na meye ne in ya zo a Qur'ani ake neman karkata shi? Ko ba gane maganan ba? Na meye in ya zo irinsa a sunna ake neman a bar shi inda yake, inda aka gina shi don sa. Sai ran da ya kawo wani dalili sai mu yi aiki da sabon. Allah sa kun gane maganan. To shikenan. Wa kulluha, dukkan su, su tasariful af'al din, wudi'at li ma'anin makhsusa, kowanne an sa masa ma'ana mai zaman kansa. Kasa'iril kalimati min al asma'i, ga irin kan wal hurufi. Yanzu in an ce rajul, zaka taɓa tunanin aiki ne? Rajul, me ake nufi? Ana faɗan lafazin wani zai zo ya gindaya gabanka. Ko baka san sunan shi ba, kuma sai surarsa ta zo ta tsaya, sai ce wani matashi, ya zaka ji? Sawwara shi zaka yi. Baka san sunan shi ba, baka san garin su ba, amma dai ka gina shi a ido. To lafazin yana nuna dama rajul din. Kun gane? Kazalika kuma in an ce Zaid, farko abin da aka sawwara a Zaid, duk da dai lafazin rajul ma ai yana da ihtimali, domin akwai shaja'a a cikinsa. Ko ba haka ba? A ce ka wane, haba, wane ai namiji ne. Ha? Ka kira sunan shi namiji, ka kuma ce mana shi ma namiji ne. O don ka bambance mana rajul din akwai mai ihtimali, akwai ma'anan jarunta bayan wannan mazantakan da Allah ya halicce shi, ba mace ba kuma. Akwai na wanda ba mace ba ana ce masa rajul. Akwai wanda kuma ya zama jarumi shi ma ana ce masa rajul. Ba ai ko bara? Qur'ani yayi aiki da wannan istimalin, ya ce rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi. Da labarin su ake yi. Dama can fa mazaje da sunayensu na maza ba mata ba ne. Sai Qur'ani ya ce wai rijalun ne sadaqu ma ahadullah. Ce wannan lafazin rijal din baya gwada na bambanta tsakanin miji da mace. Yana bambanta wani aiki ne na mai jarunta.
To kaga rajul yana da ihtimali kenan, zai iya kama nan, zai iya kama nan. Zai iya nufi in nace rajul ina nufin diddul mar'a, ko kishiyan mace, zai iya nuna kuma jarumi. To amma in nace Zaid da zai da ya da dal ɗin nan, duk sanda aka furta shi abin da zai sawwara a kwakwalwanka dan adam ne kuma namiji ne, haka ne? Kuma bai da wani ihtimali cewa namiji sabanin mace ko namiji jarumi. Shi Zaidu yana da shi ne, amma rajul yana da shi. To nan kuma kulumboton lugal arabiyya ce. Mu tafi kan li'anna al-gharad min wad'il kalami ifhamul muradi lisami. Ai duk abun da aka ce ma tsarin magana an yi shi ne don gamsar da mai ji ai, ko ba haka ba? Bai da za a yi magana kuma ina nufin kaka gane, to me amfanin ka gaya min? Kun ji? To shi yasa wasu suka ce to yanzu wayannan huruful muqatta ɗin nan tunda ba ma gane ma'anar su, me amfanin su? Don duk wanda ya zo tafsiri zai ce Allahu a'lam bi muradihi bi zalika. To me amfanin a kawo su alhali ba na mu san me suke ɗauke da shi ba? Kuma duk mai magana yana yin magana ne ga wanda yake wa maganan don ya gane me yake cewa. Ya za ku zo ku aje mana abin da ba ma gane da me buƙatar mu gare shi? Yanzu wani ma wannan tambayan ya zaka ce? Ah, har yanzu daɗin shi kafa da ya yi Musa ai ka ƙara shi kuma. Ku gane wannan abin da ka gaya muku, wata rana wanda ba ko musulmi ne mai rikici, akwai rikici ai. To akwai kuma mutanen da shi musulmi ne amma musulunci yake ɓatawa, a to contract yake yi, kwangila yake yi shi. Ka haɗu da wannan, ga gemun ka ya kyau, ga Ustaz sosai sosai, sai ya ce to yi min bayanin wannan, ya zaka ce? Kun in tambaye ka mana, manufar zance mai furta shi ga mai jinsa, me manufansa? Zaka ce masa don ya fahimtar da shi ne. Ba amfani ka gaya min magana da ba na fahimta. Ko akwai? Kaga ya ɗaure ka, ka ce ba amfani, sai ce to gaya mini me ma'anan alif lam mim sad, alif lam mim ha mim ain sin qaf kaf ha ya ain nun qaf, gaya min ma'anansu. Na?
Farkon sunan Allah.
To abin da muke nema, kar mu je can tukun, muna zuwa, ina sane da wannan. Muna neman shi da dalili ne, shi ne wa ina ya samo barci. To shi yasa bana kawo wannan, don duk abin da ma a tambaye ka ina ka samo baka kawo ba, me amfani faɗansa shi ma? Ba amfani. Wa ina son ku gane da yanzu in an ma wannan tambayan taya za ka fita ko? Na'am, don wannan ba wai so yake ma ka gane ka gaya mishi ya fahimta ba, da so kawai yake ƙure ka ne dama. Ka gane zancen? Yawwa, shi baya buƙatar ma ka kawo mishi. To sai dai za ka kawo mishi wancan din, sai in kuma bai sani ya ce to ta ina ka samo shi? Yi kawo mini daga ina ka zo da wannan. Don shi watakila ya fi kama sani abin da kake riƙe da shi. Ko kusan turawa yamma suna karanta tarihi daga haihuwan manzon Allah har ran da Allah ya sa ya koma duniya, har halifanci guda hudun nan suka ƙare, har aka shiga rikici bayansa, sun fi ka sanin me aka yi? Ko ka san a makarantunsu suka karantar da shi?
Muhammad Muhammad a cikin Najeriya ne.
To a makarantunsu fa suke yi fa. Bature zaka fa yana tsaye fa, yana gaya, yana rubuta map fa na Makka lungu lungu, sako sako, lokacin haihuwar manzon Allah. Ƙwarai da gaske. Don saboda mai su da gaske suke yi. Kuma ta yaya wai mutum ɗaya da aka haife cikin wancan duwatsu ya tashi da wani tunani, tunanin har ya zo ya mamaye duniya? Wannan shine damuwarsu. Ka san su ba sa son abu da tunani ya kawo shi. To ta wannan suke. To sai ka haɗu da ire-irensa, ya fi ka sanin mai kai ma. Ya ce to kawo min dalili. Ya ce a'a, wa'innan Larabawa sun kasance mutane ne waɗanda suke amfani da kalmomi na Larabci wajen ƙure ‘'yan uwansu Larabawa. Wannan shine abin da ya yaɗu a lokacinsu. Ka fahimta? To saboda haka yanzu Sun ce wannan abun da Muhammad yake zuwa da shi sallallahu alaihi wasallam ƙirƙire-ƙirƙire ne nashi. Kana tafiya? To sai Qur'ani ya musu tahaddi, shine in ka isa. To na ji ai ku Larabawa ne, ai ku mawaƙa ne, ai masu fasaha ne. Ga wasu kalmomin ba su fita cikin huruful hija'iyya ba, an haɗa su, ku gaya mana me ma'anansu. Ai har yanzu tambayan kanka take. In kuma za ka amsa musu tambayan da ta su gaza, bismillah, ba da amsa. Ko mu gane ba? Na'am, a lokacin ma an yi ne don a ƙure su ne, ba an yi ba ne ni don in gane ma'anar na yi wani ɗauki wani hukunci ƙarƙashinsa ba. Domin saboda Ƙur'ani kashi-kashi yake, akwai ayoyi na hukunce-hukunce, akwai ayoyi na ba da labari, akwai ayoyi na umarni, akwai ayoyi na hani, akwai duka. Ƙur'ani a kaskakse yake. Saboda haka mu mun san littafin nan da Allah ya saukar daga Allah ne, kuma wannan na daga cikin ɓangare. Kuma Ƙur'anin da kansa ya gaya mana, huwa allazi anzala alaykal kitaba minhu ayatun muhkamatun, to hunna Ummul kitabi. Wayannan su ne iyaye, su ne jigogi, jigo na Alqur'ani, aya muhkamatu ne. Amma kuma akwai ukharu mutashabihatu, akwai wasu mu mun san sane da wannan dama, suna daga wayannan, suna daga cikin mutashabihai ne. Ma ya'lamu ta'wilu illa Allah. Mai sanin wannan Allah ne kadai. Kuma ba magana a Qur'ani ba, a jikinka ma akwai masaninsa, shine Allah, kuma ka haƙura, ba sai Qur'ani kadai ba. Wannan shine amsan da zaka bashi. Me ne a jikina da wanda ban san shi? Ce ranka. Akwai wani abu a ranka, a jikinka ne yake, baka san shi ba, kuma ka haƙura. Ko ka taba ganin ran? Fari yake ko baki? Dogo yake ko guntu? Na mai faɗi yake da shi ko fokona ne? Baka sani ba. To a ina yake? A kanka yake? A ƙafa? A duwawu yake ne? A ta ciki? Babu inda babu, kuma ba inda yake. Kuma wallahi baka isa ka Musa ba. Ashe abun da ba a gane ina yake ba baya nuna babu shi. Don gashi a jikinka ma ya faru, kuma baka da maganinsa, kuma ka haƙura. Saboda haka mu irin wannan ne. In kuma kana so ka mana bayani, ka mana akan ranka tukun. Ga tambaya a jikinka, kana sa shi a Qur'ani? Na'am. Mun zo wurin kwana? Lam yakun illa bi sigati al-amri, idan muke ne ko wa wad'ul kalami ifham al-murad lisami ne. Fa idza kana al-maqsudu ijadul fi'li min al-mukhadib ala wajhi al-hatm, indi maqsudi mai zance yana nufin wani yayi wani abu ne, kuma yana so ya tilasta masa, to ya zama umurin wajibi. Kun ji ko? Sai ce wane ka ganka yau ɗin nan, abun da zai hana ka yin abu kazan nan mutuwanka. Wannan yana hatmu ko ba hatmu ba ne? Ana tilas ne. Ya zama mai kenan? Lafazin ya zama umurni wajibi ne. Wane, to kaga yanzu kana da zabi, ko ka yi wannan abu ko ka tafi ka je ka yi wani abu. Nan kuma wajibi ne? Ai asali daga sigar abun da ya baka umurnin babu lizimtar ma. Shi na sa kace duk lafazi mai wajibi sai ya zo da lizimtarwa, sai ya zo da tilastawa. Kuma in baka ji shi a cikin umurninsa ba, to ba wajibi ba ne. Kun gane? Wane, tashi ka je mana da Allah ka sayo mana abu kaza da kaza da kaza. Tashi mana dan Allah. Ka ji sigar nan. Sigar nan akwai tilas, akwai lizimtarwa. To amma ka ce to yau fa abin da zai hana ka yin abu kaza mutuwa ne kawai. Kai ma ka san dole ne kawai ai. To mu je. Yace in dai maƙasudin mai zance ijadul fi'li, ayi aiki ne ko min al mukhadab, ga wanda ga abokin zancensa, in ya kawo shi alal hatmi wajen tilastawa, wal ilzami da lizimtawa, to ya zama wajibi. Law lam yakun zalika illa bi sigatil amri, bai da yadda zai iya da wannan saƙo sai ya sa umurni ciki. Ko yana da? Kana so ka ba mutum umurni wajen lizimtarwa da tilastawa, kana da wani abu saƙon da zaka bashi ya gane in ba da umurni ba? To fadalla zalika ala anna al-amra wudi'a lil asli fil asli lidilalati ala hadha al-ma'na ne. Wannan ne ya ba mu, inji luga, wannan ne ya ba mu damar muka gane cewa Umurni duk inda aka ajiye shi, an ajiye shi ne don ma'anar wajibci kawai. Ko wa ifadatu sami, sannan kuma ifadatu lissami, kuma sannan mai fahimta, mai ji ya fahimta. Wasfu ahli lughati man khalafa al-amra bil isyani. Sannan kuma in lugha har yanzu, duk mutumin da ya saba wa al'amari, umurni kai, suna ce masa asi, mai sabo. In dai ka saba wa umurni, sunanka ne mai sabo. Wal isyanu ismu zammin. Duk sanda aka ce wani mai sabo, ba yabonsa ake ba. Kana ganin sabo yake yi, to wannan yabo ne? To zammu ne. Shi kuma la ya ta'atta fi ghairil wujubi. In ba wajibi ba, ba a yi wannan. A ce ka saba ka zama asi, in ba wajibi ba a faɗan wannan sunan. Wanda ya saba wajibi su suke masa asi. Saboda haka mu mun gane a lugha kadai ma, ba sai mun tafi usulul fiqi, umurni na wajibi ne kadai. Kun ji? To za mu shiga insha Allah al'amru ba'da nahyi. Shi kuma me yake nunawa? Wai in umurni ya zo bayan an hana abu kaza, sai aka ce to a yi shi. To wannan abun a yi shi nan me matsayinsa? Shi ma za mu je mu karanta shi insha Allah sati na gaba a cikin karatunmu da yake bi. Allah ka fahimtar da mu. To abin da muka faɗa daidai, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya da mu lada. Kuskure kuma a ciki, Allah ka mana gafara. Kada ka kama mu da abin da ya zama kuskure.